An hangi wata mata a ɗakin Ka'aba tana kuka tare da roƙon Allah ya tabbatar da kujerar gwamnan jihar Kano ga Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Ya Allah, kana gani mun ci zaɓen mu. Allah, kar ka bari ya ƙwace mana, ya rabbil alamin, kar ka bari ya ƙwace mana. Ya Allah, kar ka bari ya ƙwace mana.
Faifan bidiyon wata mata kenan da ya fara zagayawa da yammacin wannan rana ta Laraba 10 ga watan 1 na shekarar 2024, wanda aka hange ta a ƙasa mai tsarki tana yin addu'a tare da roƙon Allah ya baiwa gwamnan jihar Kano nasara a gaban kotun koli da za ta yanke hukunci a ranar Juma'a mai zuwa, inda aka jiyo ta tana bayyana cewar Abba gida gida suka zaɓa, kuma tana roƙon Allah da kada ya bari a ƙwace mulkin daga hannunsa.
Ya Allah, ga na ɗakinka. Allah, ina roƙonka, Allah kana ga yanda na shigo gun nan cikin rantsi, Allah ina neman biyan buƙata a gunka. Allah ka ansa mana bukatunmu. Ya rabbil alamin, Allah ina neman taimako gare ka. Allah kana gani mun ci zaɓen mu, ya Allah kana gani mun ci zaɓen mu. Allah kar ka bari ya ƙwace mana, ya rabbil alamin, kar ka bari ya ƙwace mana. Ya Allah, kar ka bari ya ƙwace mana.
Baya ga wannan, a gefe guda an hangi tsohon shugaban hukumar Hizba, idan za ku iya tunawa. Mun kawo muku wannan labari a makon da ya gabata, wanda shi ma aka hange shi a ƙasa mai tsarki yana gudanar da addu'a tare da roƙon Allah ya tabbatar da nasarar Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya samu nasara a kotun farko da kuma kotu ta biyu. Wanda ya gudanar da addu'a tare da sauran mukarrabansa a wannan ƙasa mai tsarki, tare da jaddada roƙo a gaban Ubangiji da kan ya tabbatar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Allah kar ka ba su da iyawarka. Allah muna tawassuli gare ka. Alhamdulillah hamdan hamda wa shukru ala Allah shukran shukra. Allahumma lakal hamdu kullu, lakal mulku kullu, biyadikal khairu.
Kaɗan kenan shi ma cikin irin addu'ar da yake yi, wanda wannan yake tabbatar da cewar kowane ɓangare sun tashi tsaye wajen roƙon Ubangiji Subhanahu wata'ala dan ganin samun nasara a gaban kotun koli da za ta yanke hukunci, wanda kuma ita ce mai hukunci na ƙarshe tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasir Yusuf Gawuna da jam'iyyar APC ta tsaye da shi, inda a hannu guda da yawa daga cikin masana ke ci gaba da bayyana cewar zahirin gaskiya al'ummar jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf suke nuna wa ƙauna a fili, inda kuma a hannu guda suka ƙara da bayyana cewar jam'iyyar APC kuma ta gano kuskure ne a cikin tafiyar wanda da shi ta dogara, kuma take ci gaba da samun nasara a gaban kotu. Yanzu haka dai kotu a wannan rana ta Laraba ta sanya jibi Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta sanar da hukunci na ƙarshe akan batun zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.